بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Malaka cewa wudu'ul jabira, wato alwalar jabira. Aljabira shine kamar mu ce bandeji ko karan ɗori ko filasta ko abin da ya kama da haka da ake ɗorawa ko ake naɗawa wanda ya zamanto cewa ya samu tsautsayi a hannunsa na ciwo ko karaya, to shi ake cewa jabira. To wannan malam zai mana bayani akan alwalar shi mai irin wannan lalura ɗin. Yake cewa aljabira, kaga ita jabira, hiyar dawa'u, shine magani, allazi yudau ala aljurhi wa amsalihi, wanda ake sanyawa akan ciwo, aljurhi akan ciwo, duk maganin da ake sanyawa akan ciwo, wa amsalihi, da kwatankwacin ciwo, kamar me? Kamar kurji misali. Aw shay'in alladhi yulaffu bihi aljurhu wal kasru, ko kuma abin da ake amfani da shi wajen naɗe aljurhu, ciwo, wal kasru, da kamar karaya, shine muka ce kamar karan ɗori. Da haka aljabira shine kamar yadda muka faɗa da farko, wato kamar bandeji ko filasta ko kuma wani magani da aka sa a kan ciwo ko ƙurji ko kuma karan ɗori. To wannan ma'abocin wannan larura ya zai yi alwala? Mala yake cewa almas'alatu rabi'atu wal khamsun, mas'ala ta 54. Ash-shakhsu alladhi juriha ko jariha udhun min a'dha'i wudu'ihi aw kasir. Duk mutumin da ya zamanto cewa ɗaya daga cikin gaɓoɓin alwalarsa ya kasance cewa ta ji ciwo, ta yi rauni, au kasir, ko kuma ya karye, wannan gaba ta karye, idza kana qadiran ala alwudu'i bi shaklin dabi'i wajaba alaihi dhalik. In ya zama qadiran, wato yana da ikon zai iya yin alwala, ya lallaba ya alwala bi shaklin dabi'i, a sauƙaƙe, wajaba alaihi dhalika, sai ya alwala, shikenan babu matsala. A asali duk wanda ya zamanto akwai ciwo ko kurji a tattare da shi, kamar yadda muka sha faɗa a baya, ko karaya ko rauni, in dai zai iya yin alwala da wannan tare da wannan raunin, babu matsala ya alwalarsa. Misaluhu, mala yake cewa bari in baka misalin wanda zai iya alwala ko da yana da karaya ko ciwo. Ma idza kana al-jurhu makshufan, misalin ya zama ciwon nan ko raunin nan a buɗe yake, wala yadurruhu wusulul ma'i, kuma isar ruwa akan ciwon ba zai cutar da shi ba. Akwai ciwon da ko ruwa ya taba shi babu matsala, mutum zai iya daurewa, ko da da zafi ɗan kaɗan babu matsala, mutum zai iya daurewa ya alwala. Aw kana al-jurhu malfufan bi khirqatin, ko ma ciwon a naɗe yake da wani ɗan wato ainihin khirqa, wato wani ɗan yanki ko kuma kamar bandeji. Walakin sai dai cewa yumkinuhu naz'uha, zai iya kwance wannan bandejin, aw isalul ma'i ila ma tahtaha, ko ya iya shigar da ruwa a ƙarƙashin abin da yake ƙarƙashin ta, bi haythu la yadurruhu dhalik, ta yadda hakan ba zai cutar da shi ba dan yayi haka, wato cikin sauƙi zai iya alwalarsa shi wannan, ko ya kwance ma gaba ɗaya abin da aka naɗa akan ciwon ko karaya. To shi wannan mala yake cewa fa innahu, do wannan ya tawadda'u alwudu al'adi, zai alwalarsa alwala wacce take normal, alwala wacce take ɗabi'iyya cikin sauƙi. Wa amma idza lam yumkin naz'uha, amma in ya zama ba zai iya cire ba, aw kana isalul ma'i ila ma tahta mudirran bih, ko shigar da ruwa ƙarƙashin wannan bandeji misali, ko wannan karan ɗorin zai jawo masa matsala da cutuwa, cutuwa da ba za a iya juriya ba, ba cutuwa mai wani ɗan zafi ɗan kaɗan mutum zai daure ba matsala. Fa innahu, to a wannan lokaci, yamsahu alaiha bi rudubati yadihi, zai shafa akan wannan ciwon, akan wannan abin da aka nada akan ciwon ko karaya da danshin hannunsa. Wa hadha yusamma wudu'ul jabira, wannan shi ake kira da wudu'ul jabira. Wato shine wudu'ul jabira, shine mutum ya shafi wani abu da aka nade ciwo ko ainihin karaya da shi, ko maganin da aka sa masa.
To in mutum ya zo gurin ba zai iya cire shi ba a wannan faɗin da muka ba misali, in a nan aka naɗa abin, in ya zo sai ya wanke nan kuma sai ya zama to cewa ya shashafe shi. Shi ake cewa wudu'ul jabira. Malai yake cewa al-mas'alatul khamisatu wal khamsun, mas'ala ta 55. In kana fi wajhihi, in ya kasance a fuskarsa, aw yadihi, ko hannunsa, jurhun, ciwo, aw kasrun, ko karaya, wa kana makshufan, kuma kwayayyar karaya ce ko ciwo a buɗe yake, fa in lam yumkin al-ma'u mudirran, ko fa in lam yakun al-ma'u mudirran bih, in ya zama ruwa ba zai cutar da shi ba, wa kana yumkinu ghasluhu yaghsiluhu, kuma zai iya wankewa sai ya wanke, kamar yadda muka faɗa a farko. Duk sanda ya zama mutum zai iya daure ya wanke gurin, shi kenan ya wanke. Wa illa, in ba haka ba, yaghsilu ma hawlahu, zai wanke geffansa. Wal ahwatu wujuban ma'a zalika, a tare da haka itiyadi wanda yake wajibi, an yamsahahu bi rutubatil yadi, ya shafi wannan abin da aka nade ciwo ko karayar da shi, in lam yakun fihi darar, in ya zamanto cewa babu cutuwa a haka. In sake maimaitawa, kamar ya zamanto cewa a nan zai wanke mutum, to nan sai zamanto cewa a naɗe yake daga nan, misali rabin hannunsa a naɗe yake zuwa nan gurin. To in ya zo nan gurin sai ya wanke nan gurin, shine ma haulahu, ya wanke inda ba a naɗa wannan abin ba. Ɗaba in ya zamanto ba zai iya cire shi ba kamar yadda muka faɗa, sai ya wanke nan gurin, nan ma ya wanke shi. Shi kuma malai ke cewa isa itiyadi shine zamanto cewa shi kuma sai ya shafa haka, ya shashafa abin da aka sa wa ciwon ko kare aka naɗe da shi. Shine wudu'ul jabira wannan cikin sauƙi. Malai ke cewa al-mas'alatu sadisatu wal khamsun, mas'ala ta 56. Idza kana al-jurhu, idan ya zamanto cewa ciwo, awil kasru, ko kuma karaya, fi a'dha'il mashi, suna kan wato gaɓoɓi na alwa na shafa. Can mun ce a ada'ul ghusl, nan kuma a ada'ul mashi. Wa kana makshufan, kuma abu da yake, fa in lam yatamakkan min al-masi alaihi, in ba zai iya wankewa ba, ya tayamman badalin min anil wudu, sai ya shafa maimakon ya yi taimama maimakon ya alwala. In ya zamanto cewa karaya ko kuma ciwo a gurin shafa suke, kuma ciwon na abu da yake ba zai iya shafa ba, shi wanki mun faɗa zai iya wanke gefe ya shafi wannan abin da aka naɗa. Amma in ya zamanto gurin da ya ciwon gurin shafa ne, kamar kai ko kuma digadigansa, to ya zai kenan an naɗe masa kai. Walakin idan amkanahu, malaki to amma in yayu masa zai iya an yaza a khirqatan alaihi, ya sa wani ɗan tsimma ko yanki a kai, wa yamsahu alaiha, ya hayya shafa. Fal ahwatu wujuban, a wannan itiyadi wanda yake wajibi, an yatawadda ma al mashil madhkuri, sai ya alwala tare da shafar da muka faɗa, wa yadhummu tayammuma ilaihi, ya kuma haɗa da taimama ya gwama yayi, wato wannan shi zai haɗa taimama da wudu'ul jabira. In ya zamanto cewa inda zai shafa kamar diga-digan nasa zai iya sa wani abu ya ƙara naɗawa a kai ya shafi wannan abin, to sai wannan wazifa ta, sannan kuma ya ƙara da alwala. Malai yake cewa al-mas'alatu sabi'atu wal khamsun, mas'ala ta 57. Fi wudu'il jabirati, a cikin alwalar jabira, yajibu, yana wajaba, ghaslu aw mashu al-mawadi allati yumkinu ghaslaha aw mashuha bi shaklin tabi'i. Ita wannan alwala ta jabira wajibi ne akan mutum ya shafi ko ya wanke duk wuraren da zai iya shafa ko ya wanke bi shakilin ɗabi'i, wato cikin sauƙi. Wal mawadi'u allati la yumkinu fiha zalika, duk guraren da ya zama to ba zai iya shafa ko ya wanke su saboda wannan ciwo da aka naɗe shi ko aka sa karan ɗori, yamsahu alal jabirati bi rutubati yadayhi, sai ya shafa akan wannan rutuba ɗin, wato wannan ciwo, ko ala bi rutubati yadayhi, ya shafa da danshin hannunsa, alal jabirati, akan jabira ɗin yadda muka faɗa ɗazu. Sai ya zo duk inda mutum zai iya wankewa ya wanke, inda ba zai iya ba kuma sai ya shafe shi inda aka naɗe ɗin, shi kenan. Almas'alatu thaminatu wal khamsun, mas'ala ta 58. Malai yake cewa idza staw'abat al jabiratu tamam al udwi ko tamam al udwi al wahid من الوجه أو اليد صدق عليها في مثل ذلك أيضا، في مثل هذه الحالة أيضا أحكام الجبيرة وأحكام الجبيرة.
Idan staw'abat al-jabira, idan ya zama to wannan jabira ta tattare, ta cinye duka gabar da za a wanke. Ɗazu mun ce misali a tsakiyar hannunsa ne, a'a, to yanzu tun daga nan aka naɗe hannun gurin, babu inda zai wanke, sa ruwa ya wanke. Ta naɗe gaba guda ɗaya, awul yadi, fuska misali, duka fuskarsa ciwo ne misali, a naɗe yake. To a wannan lokacin sadaka alaiha hadhihi hal, a wannan hali sadaka alaiha ahkamal jabira, hukunce hukuncen jabira ta wuce. Wa yatawadda wudu'ul jabira wa yakfihi, sai alwala ta jabira kuma ya wadatar ya shafa. Wa amma law kanat mustaw'ibatin, wa amma idza kanat, amma ta kasance ita jabira abin da aka nada akan ciwon ko aka nannade, mustaw'ibatan li mu'zamil a'dha'i, a'a, ta nade mafi yawancin, ta cinye mafi yawancin gabobin da zai a wanke, wato ba duka gabobin alwala ba ne zamanto akwai ciwo, mafi yawanci ne. Fala yatruk al-ihtiyat bil jam'i bayna amal al-jabirati wat tayammum in amkana zalika. Wannan malam yake cewa ihtiyadi ne a kansa, zai yi hada da alwalar jabira yadda muka faɗa, ya shafa a wani gurin, ya wanke wani gurin, sannan kuma in ya kammala ya taimama. Wazifa bai ce a kansa. Wa in kana la yaqudu kifayatu tayammum fi hadhihi al-hala, malai yake cewa ko da hukuncin wadatuwa da taimama bai yi nisa ba a wannan mas'ala, wato zai iya wadatuwa da taimama ma ko da bai hada da alwala ba, kawai ya tashin farko ya je ya taimama. Malai ke cewa wannan hukuncin ma la yaqudu, bai yi nisa ba. Al-mas'alatu at-tasi'atu wal khamsun, mas'ala ta 59. إذا استوعبت الجبيرة عرض ظاهر القدم بتمامه باستثناء مقدار من أطراف الأصابع. إذا استوعبت الجبيرة، إذا يمتو أن الجبيرة ta cinye arda zahirul qadami, faɗi na zahirin wato ainihin digadigai, wato zahirin digadigan kafarsa da zai shafa, jabiran nan ta cinye su, bistithna'i miqdari min atrafil asabi, in banda dan kaɗan da ka gefen wato yan yatsu mu ɗauka na kafarsa, mu ɗauka misali mu ce nan ne diddigen kafarsa, sai zama an naɗe nan gurin gabaki ɗaya, sai iya kawai yan yatsun kafarsa su ne ba a naɗa ba. Shine bistithna'i atrafil asabi, gefen yan yatsun kafarsa su ne kawai ba a naɗe su ba. Wa baqiya ala alqadami makshufan, in ya zama sai zaman to iya saman kafan ne a buɗe. Wajaba almasu ala almawadi almakshufa wa ala aljabirati nafsiha, sai zaman to cewa ya yi shafa a can saman kafarsa inda yake a buɗe, sannan kuma da guraren da aka sa jabira su ma ya shafe su. Misali nan ne diddigen kafarsa, sai zaman to cewa nan a naɗe yake, amma saman tsororuwar kafar tasa a buɗe yake. To in ya zo sai ya shafi inda babu wannan naɗin, da kuma nan gaba wajen yatsunsa inda babu wannan naɗin ya shafe shi, sannan kuma sai ya zo ya shafi wato ainihin jabira ita kanta gurin da aka naɗe ya shafe shi, kamar dai hannu. Al-mas'alatu sittun, mas'ala ta 60. Idza kanat al-jabiratu hawla al-jurhi za'idatan 'ala al-muta'arafi wa lam yumkin raf'u az-za'idi وجب العمل بوظيفة الجبيرة، والأحوط وجوبا ضم التيمم أيضا. Shi ma malam yake cewa nan kamar mas'alolin baya, idza kanat aljabiratu hawla aljurhi, idan ya zamanto naɗin da aka yi a gefen naɗin da aka yi wato ya lulluɓe ciwon, za'idan alal muta'araf, wato ainihin ya lulluɓe ciwon kuma ya lulluɓe abin da yake sananne ana naɗa ciwo da shi, wato ainihin walam yumki, kamar misali ciwon anan yake, sai ya zamanto cewa da ciwon anan yake, sai ya zamanto cewa sanannen abu shine ana naɗa iya wajen ciwo ne ko ɗan ƙari kaɗan a wajen ciwon. A shi wannan an naɗe gabaki ɗaya nan gurin, kaga za'idan alal muta'araf ne, wani za ga naɗin sababba ne an naɗe shi kuma cire shi da matsala ne. Malai yake cewa to a nan hali za'idan alal muta'araf walam yumkin raf'ul za'id, kuma ba zai yi a cire iya inda ya ƙara ɗin ba, inda ba ciwon a cire shi, shine wajaba al'amalu bi wazifatil jabirati, anan sai aiki da wazifa ta jabira, ya wanki da shafa. Wal ahwatu wujuban, kuma malai yake cewa ihtiyadi ma wajibi a kansa dole ne, dammu tayammumi Aidan ya hada da taimama, wato wannan zai taimama da kuma ainihin alwalar jabira a tare. Almas'alatul wahidatu was sittun, mas'ala ta 61. Idza iltasaqa ala a'dha'il wudu'i shay'un min jabiratin, idan ya zamanto wani ɗan abu na daga jabira ya makale a cikin gaɓoɓin alwala, aw hajibun, ko kuma wani abu mai hanawa ya makale, wala yumkinu raf'uhu, kuma ba za a iya ɗauke shi ba, aw kana fi raf'ihi mashaqqatan, ko fi raf'ihi mashaqqatun za'ida, idan ya zanto cewa a cikin ɗauke wannan abin akwai wahala mai tsanani, la yumkinu tahammuluha, kuma zai yi mutum ya jure ba, wajaba alaihi al'amalu bi wazifatil jabira, shi ma a nan gurin zai aiki da wazifa ta jabira, wato wani yanki ya makale masa na cikin abin da aka naɗa ya makale a jikin ciwon, kuma ba za a iya naɗe shi a shafi gurin ba, ko kuma wani abu da zai zo ya hana misali ya shafi wuri, to in ya zama kuma cire wannan abin akwai matsala, misali mutum ne zai sa wa hannunsa wani abu da cire shi zai cutar da shi cutarwa mai tsanani, to a nan shi ma zai alwala ta jabira ne, ya wanke kuma ya shafi wannan wuri. Almas'alatu thaniyatu was-sittun, mas'ala ta 62. Idza kanat aljabiratu najisa, idan ya zamanto bandeji ko karan ɗori ko filasta da aka sa a wuri mai najasa ce, najastacciya ce, aw la yumkin almasu alaiha bi rudubati al, ko ma ba zai yi a shafi gurin ba ne a shafe ta da danshin hannu, kama law kana hunaka dawa'un multasaq, kama idan ya zamanto akwai magani a kai an saka, ba zai yi ka shafa ba. Wada'a ko wudi'a alaiha khirqatun tahiratun bihaythu tu'addu juz'an minha wa masa alaiha bi rudubati yadihi, sai ya ɗauko wani ɗan yanki ko tsumma ko wani abin ya ƙara naɗe gurin wanda yake shi mai tsarki ne, sai ya zamanto cewa in ya naɗe shi ta yadda za a ɗauka cewa ya zama yanki ne na wannan shi ma ciwon nashi ko wannan jabira, shi ma ya ɗauka shi ne yanzu yake naɗe a kan gurin, ba wancan na asalin na magani ba, to wannan sai ya shafa a kanta shi kenan. Wato in ya zama bandejin da aka naɗe ko karan ɗorin da aka sa a gurin ciwon ko karaya ya zama to mai najasa ne, kuma ba zai yiwu ya zama to cewa kautar da shi ba zai yiwu ba, a wannan abin da zai yi shine ya ɗauko wani misali yankin ya naɗe shi, ya zama wannan yankin shine a gurin, kamar shine a gurin ciwon, ba wancan karan ɗorin ba, sai ya zama to cewa ya yi shafa a kansa shi kenan. Almas'alatu thalithatu was-sittun, mas'ala ta 63. Ghusulul jabirati mithlu wudu'il jabira. Wanka na jabira, yanzu muna magana akan alwala ta jabira ne, to wankan janaba ma na mai jabira kamar alwalan mai jabira take. Zai wanke inda zai iya wankewa, inda ya zo akwai jabira ba zai yi a ɗauke ta ba, da sharaɗan da muka faɗa, sai ya shafa. Lakin al-ahwata wujuban, sai dai cewa wanda yake itiyadi wajibi an ya'tiya bil ghusl tartibi lal irtimasi, a kansa abin da yake shine zo da wanka na jerantawa, ba wanka na irtimasi na nitsa ba. Zai zo a babin wanka, wanka kala biyu ne da muke da su. Akwai wanka wanda ake ce masa a tartibi na jerantawa, mutum ya wanke kansa da wuyansa, ya wanke ɓangaren jiki na dama, ya wanke tsagin jiki na hagu, shi ake cewa wankan tartibi. To in dai mutum yana da lalura ta bandeji ko karan ɗori ko karaya ko ciwo ko magani a jikinsa, dole irin wannan wankan zai na jeranta, ba zai yi irin wanda ake tsindima a ruwa ba misali, ko nutsawa a ruwa. Almas'alatu sadis arrabi'atu wal sittun, mas'ala ta 64. Idza kana al-ma'u, idan ruwa ya kasance, yadurru bil udwi al muradi ghaslahu, zai cutar da gabar da ake so a wanke ta, aw mashahu, ko shafarta, walam yumkin ko walam yakun fihi jurhun, ba ciwo a jikinta, aw kasurun, ko karaya, ya ta'ayyanu, yana ayyana, ya wajaba alaihi tayammum, wato taimama shine za ta wajaba a kansa. Wannan shi ba ciwo ba ne a wuri, a'a, ba naɗe shi aka yi ba, gurin da za a wanke ko gurin da za a shafa ba a naɗe yake da wani abu ba, a'a, kawai in dai sa ruwa a gurin ne zai cutu. Malaki cewa to a nan gurin zai yi taimama ne, kamar yadda muka faɗa daga cikin sharaɗin alwala a baya, cewa sharaɗan nan da muka faɗa na alwala dole ya zama to yin amfani da ruwan alwala ba zai jawo wata cutuwa da ba za a iya jurewa al'ada ba. Misali in yi alwala da ruwa In ya taɓa ruwa zai ja mai cutuwa ko rashin lafiya mai tsanani, to a nan bai halatta ma ya alwala ba, sai dai ya taimama. To shine maganar da yake a nan. Na'am, malai yake cewa to idza u'tiya liqahan fi yadihi, idan ya zamanto cewa rigakafi aka yi masa a hannunsa, wani sa'in wani rigakafin a ce misali ba za a sa ruwa ba, wa kana al-ma'u mudirran bihi, ya zamanto cewa kuma ruwa zai cutar da shi, kamar yadda ke wani rigakafin za a ce ka ya sa ruwa a hannunsa. Fa wazifatu wudu'il jabira, ko fa wazifatuhu wudu'ul jabira, shi wazifarsa a nan wudu'ul jabira ne, ba taimama ba, ba zai yi taimama ba, a'a zai wudu'ul jabira, wanke na zai iya wanke in ya zo ya shafi gurin. Wal ahwatu istihbaban hatta yammum aidan, ma yake cewa ko da mustahabi ne kuwa in ya kammala alwala jabira yayi alwala ta ainihin yayi taimama. Da haka abu biyu ne a nan gurin, yana da kyau a bambance abu biyu ne. Wani lokacin zai zamanto cewa mutum ba ciwo ba ne a jikinsa, ba karaya bace, ba komai ba ne, a'a kawai in dai alwala da ruwa ne zai ja masa rashin lafiya, zai cutar da shi. To a nan baya halatta ma ya alwala da shi, zai tsallaka ya je ya yi taimama shi kenan. Shi kuma wannan a'a magani aka yi masa, shine an yi masa rigakafi ne a hannunsa, kuma aka ce kai ya sa ruwa a wannan gurin, to shi wannan tashin farko zai taimama kamar na farkon ba, a'a shi zai yi alwala ne ta jabira, ya wanke inda zai wanka, ya shafa inda zai shafa, inda muka bayani. Malaki ta ko da kuwa mustahabbi ne ihtiyadin shi ba dole ba ne, amma ya hada da dai taimama shi yafi istihbabi kenan. Al-mas'alatu al-khamisatu was-sittun, mas'ala ta 50 da ko 66. Al-jabiratu al-mawdu'atu ala a'da'il wudu'i ko ala a'da'il ghasli, wato ainihin jabira wannan yanki ko karan ɗori ko bandeji da ake sawa a kan gaɓoɓin wanki, yajibu mashaha ko yajibu masuha bi nahwi tasil rudubati ila tamamiha. Idan ya zamanto gurin da aka sa bandeji ko karan ɗori ya zamanto guri ne da ya zama wajibi a wanke shi kamar fuska ko hannu, ko kuma idan ya zamanto cewa a ada'ul ghusl ne, idan ya zamanto cewa wurin wankewa ne, to dole ya zamanto ruwan da zai mutum ya sa ya zamanto ya jika wannan karan ɗorin ko ya jika bandejin nan. Wa yakfi fi dhalika as-sidq al-urfi la diqqatu al-aqliyya, kuma ya wadata a haka ya zamanto mutane a al'adance zai zamanto cewa an kalla a ce ya shafa ya jika gurin, ba ruwa zai ɗebo ya jika bandejin ya sharkaf ba ko ya jika karan ɗorin, a'a kawai ba dole ya zama a hankali shine za a ce ya jika, kawai dai mutane suka kalla za su ga gurin a jike yake ya shafa shi kenan. Na'am, la yakfi fi mashu ihda jihatil jabira wa tarkil baqi falau fa'ala dhalika lam yasih. Malaka cewa eh kakka ji mun cewa ba sai ka jika bandejin ka sharkaf ba, kuma baya wadata zama ka iya shafa dan ɓangare kaɗan kaɗan shashafa sama sama. Malaka cewa in ya ka shi ma alwalarsa ba ta yi ba, wankinsa bai ba. Wa amma aljabiratul mawdu'atu ala a'dha'il mashi, amma jabira bandejin da aka sa a gurin da ake shafa, fa yakfi almasu alaiha bi musammal masah, ya wadata ya zamanto an yi shafa da abin da ake kira shafa, tunda shafa ne ma a asalin wurin ba wanki ba. In ya zama ba hannu ba ne ko fuska aka naɗe, in hannu ne to shi wannan dole ya zamanto ya sa ruwan sosai, amma in ya zama kafa ne ko kai, shi ko ya dan shafa shi kenan, musamman urf kawai in yadda za a kalle shi, an kalle shi mutane su ce ya shafa shi kenan ya wadatar. Amma in ya zama wanki ne, gaɓar wanki ce aka ya samu rauni a gurin, to shi wannan sai ya kula sosai wajen shafar wannan bandejin ko karan ɗorin. Na'am, ba dole sai ya jika shi sharkaf ba, amma menene dole ya kula shi ma wajen shafan nan. Ma yajibu alwudu'u li ajlihi, abin da yake wajabta alwala ko alwala take wajaba saboda shi, insha Allah a zama na gaba za mu dora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.